I mean, Lamine Yamal is the best player in the world
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta wato Laraba, wanda ya kasance ta 21 ga watan Janairun shekara ta 2021 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni waɗanda aka taka su ƙwarai da gaske a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da ma waɗanda ake shirin murza ƙwarai da gaske a ranar Laraban nan ko shakka babu. Kasan an taka wasu Talata, ƙungiyoyi irin su Real Madrid sun kama Monaco sun musu shegen duka. Mun ga yadda ƙungiyar ta Real Madrid ƙwarai da gaske ta ba da ruwa da kyau ƙungiyar ta Monaco a wasan da suka murza. Har da Vinicius Junior ya mai da martani musamman ga magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid da ke doka masa ihu a duk lokacin da ya kasance yana taka wasa a ƙungiyar ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. Za mu dubi bayanai daga wannan kara ko shakka babu. Za mu ga rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta taka. Za mu dubi bayanai dalla-dalla da kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Arbeloa da ma sauran jerin 'yan wasan ƙungiyar, musamman su Vinicius Junior, bayan rawar da ya taka tare da lashe gwarzon ɗan wasa a wannan kara da Madrid ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco. Za mu dubi waɗannan bayanan. Abin mamaki, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bodo Glimt ta shammaci Manchester City, ta shammaci duniya gabaki da inda ta samu nasarar doke Manchester City a wannan filin wasa na ta ƙwarai da gaske. Wasa ne wanda ya ji hankalin duniya, mutane da yawa, wanda ina ɗaya daga cikinsu, ba mai tsammanin Manchester City za ta kwafsa a wannan ka a doke ta kamar da ta sha kashi a wannan wasa har da ci 3-1 ba ko shakka babu. Dan ma mai tsaron ragansa Allah ya taimake su ya taka rawa, dan ma kwallaye biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bodo Glimt ta zara an ci akwai satar gida a cikin su, an kashe waɗannan kwallaye. Da yanzu wani zance muke na daban a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai daga wannan kara, yayin da a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yanzu ana iya cewa Arsenal kai tsaye ta samu tikitin dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ba wannan kaɗai ba, Arsenal ta samu tikitin dangana wannan zagaye ne tare da samun tabbaci na karkarewa a matakin ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi biyu a wannan gasa na cin kofin zakaru da suka fi taka rawa a wasannin rukuni ko shakka babu. Za mu dubi bayanai tare da gaya maka ribar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta ci bayan karkarewa a wannan mataki a gasar ta cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, duba da cewar yanzu su kam kakarsa ana iya cewar a wasannin rukuni a gasar ta cin kofin zakaru ta riga ta kammala, sai dai su dakon watan Fabrairu su jira su ga menene abin da zai faru a jadawalin da za a yi na wasanni zagaye na 16. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Kafin mu dubi wasanni da ake shirin murza ƙwarai da gaske a ranar Laraban nan, akwai karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille a ƙasar Faransa, akwai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pafos, duka a gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu. Yayin da Bayern, kamar yadda ka sani, za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Union Saint Gallen, wanda duk jerin wasanni ne da za mu musu ɗauki ba daɗi, musu ɗauki ɗaɗɗe, domin ganin cewar mun warware maka bayani dalla-dalla dangane da jerin ƙungiyoyi da suke taka wasa a gasar cin kofin zakaru. Har manyu za a makala ta ƙwarai da gaske, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United nan ma akwai bayanai da suke fitowa a cikin sansanin ƙungiyar, tun da yanzu ka sani an ka sabon mai horaswa Michael Carrick, wanda yake riƙon ƙwarya a wannan ƙungiya ta Manchester United daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa. Duk za mu ɗauki waɗannan bayanan, za mu warware su ɗaya ba ɗaya tare da tabbatar maka da matakin da ake halin yanzu a duniyar ƙwallon kafa ko shakka babu. Alhaji Usaini na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙwarai da gaske, ɗaya daga cikin wakilanmu da suka dangana ƙasar Saudi Arabia suka kalli karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Atletico Madrid, wasa da Real Madrid ta murza da Barcelona a gasar cin kofin Spanish Super Cup. Tabbas sakonsa ya shigo, muna godiya 100% ƙwarai da gaske a wannan mataki ko shakka babu. Madrid sun yi nasara ƙwarai da gaske, sun taka rawa a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco a gasar ta cin kofin zakaru. Akwai kalaman mai horaswa Arbeloa, wanda daga nan nake so mu fara wannan bayani, tunda muna zaune akan datar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, daga nan za mu faru. Na so mu faru daga Arsenal ne, amma bayan da muka iya mu faru daga inda muke zaune akan datar su ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mai horas da ita Arbeloa, a bayanan da ya bayan karkare karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco, abin ya bani mamaki. Sai da na tsaya na shiru na sake karanta bayanin, naga tabbas abin da na gani shine wannan. Nake to shikenan, sai mu ɗauke shi mu fara da shi. Arbeloa ya bayyana cewa nagartan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da kuzari da suka saka a wannan kara shine abin da ya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid nasara, ba aikin mai horaswa ba.
Abin da ya faɗa kenan. To a zuciya na tambaye kaina nake, to tsaya, kai baka shiryo wani lissafi ba kenan yanzu da za a zo wannan wasan? Baka shiryo wani bayani ba kenan wanda zai tallafa ƙungiyar ta Real Madrid ta samu nasara a wannan kara? Ka bar komai a hannun 'yan wasan kenan? Abin da na fara tambayar kaina kenan. Duk da a wani mataki ina tunanin yana yin duk wannan abin ne domin ganin cewar ya sa 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid sun samu kwanciyar hankali da shi, kuma ya gwada musu cewar shi fa ba kowa ba ne, su ne wasu, domin ya samu yardar su ya kuma samu nagartarsu a kodayaushe tare da jajircewa wajen taka rawar gani a dukkan wasanni. Amma fa duk wani fitaccen mai horaswa a duniyar ƙwallon kafa ba zai taɓa fitowa ya gaya maka cewar nagartar 'yan wasansa da kuzari da suka saka da ƙoƙarinsu shine abin da ya ba ƙungiya nasara ba, ba wai aikinsa shi mai horaswan ba. Don haka ne ba amfanin zaman kawun kenan yi. Maganan gaskiya, in haka ne kai ka tafi kawai, ba amfanin ka. 'Yan wasan za su iya horas da kansu, za su iya kuma buga wasanni da kansu tare da nagarta a kodayaushe, za kuma su iya samun nasara a ƙungiyar. Wannan bayanin da ya na cewar ba na ba aikin mai horaswa ba, abin gaskiya akwai matsala ciki. Ko da ke mai horaswa ne wanda yanzu yake fara aikin horas da wata babbar ƙungiya a tarihinsa, kana yi masa uzuri ƙwarai da gaske na rashin gogewa ko shakka babu. Amma fa gaskiya waɗannan kalaman nasa akwai alamun tambaya akai ko shakka babu. Amma Real Madrid wannan karawa ne wanda ta samu nasarar murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco kawai. Dama na ga muku Monaco shirme ne. Na riga na faɗa na ce ba wani ƙoƙari suke ba, gwagwarmayar suke, ga raunukan 'yan wasa gabas da yamma, kudu da arewa. Amma kuma in kai la'akari da cewar bambancin da kwanaki 3 zai iya kawo kowace ƙungiya ko kuma rayuwar mutane, za ka sha mamaki ƙwarai da gaske. Wannan ya kasance wasa ne na farko da mai horar su Arbeloa a gasar cin kofin zakaru ya horar da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. In baka manta ba, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante ƙarshen makon da ya gabata, magoya baya Real Madrid sun yi ihu wa mai horaswa Arbeloa na nuna rashin goyon baya, sun yi ihu wa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, wasu daga cikin jerin 'yan wasan, musamman Vinicius Junior da shi da ɗan wasa Jude Bellingham har ma da Federico Valverde ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Levante, idan baka manta ba. Amma a wannan karan Madrid ta taka gamsasshen rawa. Madrid ta biya buƙata wa magoya bayan ƙungiyar ta ko shakka babu da suka fito suka kalli wannan kara. Sun saka kuzari, sun sa jiki, sun nuna cewar ƙwarai da gaske sun fito wannan wasan da wani ƙarin ƙwarin gwiwa da suke ɗauke da shi na ganin cewar sun samu nasara a cikin wannan kara. Ƙwallayen da suka zira a farkon wannan wasan sun tallafa wa ƙungiyar ta Real Madrid, sun tallafa kuzarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid domin ci gaba da jan ragamar wannan wasa. Duk da akwai damarmakin da Monaco suka samu da ka iya gani ka ce ya kamata a ce Monaco sun taka rawa fiye da irin wanda suka taka a cikin wannan wasan. Billahi lazi na ga maka. Monaco da na kalle su, musamman damar da Ansu Fati ya samu baya da ɗan wasa Kylian Mbappe ya zira ƙwallo na farkon, da kuma Mbappe ne fara cin ƙwallo a shi bayan ƙwallo na farko da Kylian Mbappe ya zira. Bayan wannan ƙwallon ɗan wasa Ansu Fati ya samu dama mai kyau da ya kamata a shawarwari wannan ƙwallo. Na ce Allah sarki, shirme ne shi. Wai hakan ya zauna ya ta jawabi yana ta bayanin cewar wannan wasa wasa ne wanda zai kasance na hamayya a gare shi tun daga birnin Barcelona ya fito, shi jinin Barcelona ne, wasan hamayya ne a kansa, kaza da kaza da kaza. Waya mutuwa da nace in dai irin wannan hamayya ne, Allah wadaranta ka je hamayya ci kaushida a kai shiriri tarban zaki nan dala da annabi shiriri ta ne. Ka san kuma dama wasa irin wannan da ƙungiya ta samu nasarar nika abokiyar kara wanda ba amfanin wani dogon sharhi. To me zaka faɗa? Wani sharhi zaka yi? Me zaka ga magoya bayan ƙungiyar? Kai dai kai ba waɗanda zaka yi ba kawai ka ƙara gaba. Shine ko bayanin ƙwarai kuwa, dan ya nuna cewa kun taka cikakken rawa kenan, kun gamsar 100% kuma kun yi abin da ya dace a cikin wannan wasan ko shakka babu. Shine ainihin aikin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi ko shakka babu a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco a gasar cikin kofin zakaru. Monaco babu tare gida, Monaco ba maganar amfani da damar maki. Duk da a wannan kara abin da na ƙara fahimta da tawagar Real Madrid shine har yanzu ɓangaren tare gidansa akwai damuwa. Nace Monaco da aka cici sannan fa duk da haka sun samu damar makin da ya kamata ce sun yi wani abu da shi. Shi yasa a duk lokacin da Madrid ba ta da ƙwallo nake mai da hankali in kalli ya salon ƙungiyar yake. Shin a ina Dean Huijsen yake? Shin a wani mataki dan wasa Federico Valverde yake? Duk da daga mintin farko da aka fidda tawagar 'yan wasan jerin ƙungiyoyin guda biyu da za su taka wannan wasa, da na kalli tawagar Real Madrid jikina ya bani akwai daidaito a wannan tawagar. Saboda na ga Federico Valverde a lamba 2, na ga dan wasa Eduardo Camavinga a lamba 3, bayan haka tsakiyar fili Aurelien Tchouameni, Arda Güler da shi da dan wasa Jude Bellingham. Ina tunanin kamar akwai daidaito a tawagar, ga Vinicius Junior, ga Franco Mastantuono, ga kuma dan wasa Kylian Mbappe. Haka kawai jikina ya bani ai wannan tawagar akwai daidaito a cikinta.
Haka kawai na ga maka, ina fara karanta tawagar naga tabbas akwai daidaito a cikin wannan tawaga. Amma duk da haka, in ka kalli tawagar Real Madrid ba su da ƙwallo da irin damarmaki wanda za ka yi la'akarin cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco ta samu a wannan kara, za ka gane cewar har yanzu akwai sauran aiki a gaban mai horaswa Arbeloa domin ganin cewar ya tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din ta yi abin da ya dace ko shakka babu a wannan kakan wasan da sauran wasannin da suka rage wannan ƙungiya. Amma fa yanzu haka, alhajin Allah, in ka dubi teburin gasar cin kofin zakaru, zaka ga wannan nasara ta tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta ƙara zakuɗa ta shiga mataki mai kyau. Na yanzu tana mataki na biyu ne ba teburin. Ta kukkutsa, ina ga maka. Tana buƙatar kunnen doki ko in ce maki ɗaya kacal yanzu haka Madrid take buƙata a kara wanda za su yi da tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da ƙungiyarsa, wato Jose Mourinho na Benfica, a wasan ƙarshe da za su murza a gasar cin kofin zakaru mako na gaba, wanda daga an buga wannan wasan shikenan an kammala waɗannan wasanni. Kuma Real Madrid maki ɗayan nan tak idan ta same shi ta karkare a cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan kakan wasan a gasar ta cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Amma mu su waye da za mu yi magana akan Real Madrid ba mu yi magana akan rawar da ɗan wasa Vinicius Junior taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba? Habawa baba na, an yi ƙwallo a wurin nan, billahi lazi shi kaɗansa ya wargaza wa yaran nan lissafi, ya tilasta wa Thilo Kehrer ya ci gidansa, ya ba da tallafin zira ƙwallo mai kyau wa ɗan wasa Kylian Mbappe, ya ba da tallafin zira ƙwallo mai matuƙar kyau kuma wa shi ma ɗan wasa Franco Mastantuono mai farin kai. Ya shafa kamu a kansa ai yanzu yana ganin ya zama gwaska, shi ma boss mai farin gashi kenan. Kwarai kwa sai ka gagara bambancewa ina ne kansa, ina wuyansa, ina kuma fuskarsa take, saboda duk abin ya zama kusa ɗaya. Ina ga ma gaskiya. Ato amma Vini shine ma ina gama haba malam, ɗaukar ƙwallo kawai ke ɗauki ba daɗi, walanke ruwa, wanke wanke, shiga da fita, duk abin da ya ga dama kawai shi ke a cikin wannan wasan. Ana a tare a tare, Vini yankawa yake yana shiga, na ga maka. Kuma kuzarin da ya saka wajen tare abokan kara a gida, pressing ɗin nan a turanci, neman ƙwallo wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yaƙi babu minti na tsaya a cikin wannan filin wasan, ya tallafa wannan ƙungiya ko shakka babu. Kwarai ku da gaske ya tallafa wannan ƙungiya. Duk da haka muga Real Madrid akwai marasa mutunci da suka Vinicius ihu a wannan kara. Duk taɓa ƙwallonsa akwai waɗanda suke ihu suna nuna rashin goyon baya. Na ce to ni ban san menene ma mutum zai yi wa Madrid magoya bayan ƙungiyar su ƙyale shi abin da yake so cikin kwanciyar hankali ba tare da an masa wannan iface ifacen banzan ba. Wala ni ban san menene wai ni takamamme abin da nake so in sani shine menene Vinicius Junior magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid haka. Ni shine abin da kawai nake so in sani. Ko dai akwai wanda suka ware kansu 'yan ƙasar Sifani da suke goyon bayan Alonso, da aka ga an kori Alonso suna ganin kamar laifin Vini, shi sa suke wannan iface ifacen. Amma duk da haka yanzu Alonso ya tafi, hankalinsa ya kamata karkata kan ainihin ƙungiyar ne su ga ne yanayin abubuwan da za su ci gaba da tafiya a cikin sassanin wannan ƙungiya kawai. Amma na ga maka duk da haka akwai wanda suke nuna rashin goyon bayan su ga Vinicius Junior, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, duk da irin wannan rawa da ya taka ƙungiyar. Babana Vini ya yi ball ba. Wala Vini ya yi ball sosai, ya cancanci kyautar da ya lashe na gwarzon dan wasa a cikin wannan kara ko shakka babu. An gama su me sunan shi Eric Dier, tsohon dan wasan Tottenham, ba dole ku wargaza musu lissafi ba, shi riritar banza. Ina ga maka wasu yan ƙwallo kawai tsofi da Allah mun ko dan hayaniya ne ba. Ina ga ma wallahi hayaniya ne. Shiri ne kawai dan bala'i nan, ba abin da suka iya ne kame kame. Magana ta gaskiya. Ga wani mataki kawai mallam dala da nabi an zo ana ƙwallo kaman ba daina kallon wasan ne yayi. A wasan ne na gaya sauƙi da yawa kawai na koma kallon Arsenal, hankali na kwance, na mai da hankali 100% akan Arsenal. Na ce ba zan tsaya na kasa hankali na akan inda ake biki ba, ba biki muke so ba, mun fi so inda za a taka tare. Kwarai ku da gaske. Amma Madrid sun yi abin da suke so a cikin wannan kara, kuma gashi fitaccen dan wasan su na gaba Kylian Mbappe dan wasa ne wanda ƙwarai da gaske yanzu haka yana kan hanyarsa ta kafa tarihi. Dan a wannan lokacin da nake magana da kai ma, Mbappe ya zo kan kankan da tarihin wato Cristiano Ronaldo, fitaccen dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, a tarihin zira kwallaye a wasannin rukuni ko shakka babu a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Duk da a wancan lokacin Ronaldo a wasanni guda shida da ya fafata ne kacal zira ƙwallo 11. Yanzu shi kuma Mbappe a wasa bakwai da ya buga zuwa yanzu ya zira ƙwallo 11. Dama ce a gare shi mako na gaba wasanni da za a murza a gasar cin kofin zakaru ya karya wannan tarihi na Cristiano Ronaldo idan yana so. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, in ya ƙara ƙwallo ya karya tarihin Ronaldo, amma kuma da ƙarin wasanni guda biyu shine bambancin. Sosai ma kuwa da ƙarin wasanni guda biyu idan har ya samu nasarar karya wannan tarihi. Kaga Mbappe Da ya zura ƙwallon sa ya je ɗauki ƙwallo je ba magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco haƙuri. Nace ko ba komai ai ka nuna musu kai waye ne yanzu. Duk da lokacin da ka fito ka nuna cewa akwai wuta a kanka ko shakka babu, shi yasa PSG ta maza maza ta wawure ka. Daga nan kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid yanzu ta karɓo ka. Amma duk da ka nuna musu dalilin da yasa yanzu haka kake taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan ya taɓa zari a ragan su ƙwallaye guda biyu ƙwarai da gaske masu kyau ko shakka babu. Yanzu dai ɗan wasa Kylian Mbappe ko bai karya tarihin Ronaldo a wannan karan a wasannin rukuni ba, yana da damar da zai iya karya tarihin ɗan wasa Cristiano Ronaldo a maganar zira ƙwallo a dukkan wannan gasan a kakan wasa guda. Tunda ka sani a tarihin rukuni a gasar gabaki ɗaya Ronaldo ke riƙe da tarihin ƙwallo 11. A tarihin gasar ma gabaki ɗaya ba ɗan ƙwallon da kai shi zira ƙwallo a dukkan gasar a tarihi, wato ƙwallaye 17 da zira ƙwarai da gaske kamar yadda alƙalaman ƙididdiga suka nuna. To Mbappe yana iya shiga yaƙin karya wannan tarihi da Cristiano Ronaldo yake da shi a gasar cikin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa, amma fa ina gaya maka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta taka rawa a cikin wannan kara. Mai horaswa Arbeloa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tawagar 'yan wasan ƙungiyar sun nuna cewa idan har magoya ba a filin wasa na Santiago Bernabeu suka ba su cikakkiyar goyon ba, sun fi taka rawar gani ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa an tambaye shi dangane da shin ya yake ganin abubuwa. Mai horaswa Zinedine Zidane shi ma irin wannan sahun ya bi daga karamar tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya kai ga matakin lashe gasar cin kofin zakaru bayan ya karɓi horas da 'yan wasan ƙungiyar. Yake kai wannan abin tarihi ne. Zidane ya riga ya gama nasa ya tafi, amma fa shi idan har zai haka tabbas akwai rikici a gaban sai ce abu ne mai matuƙar wahala ƙwarai da gaske, ce zai yi wuya ya iya maimaita abin da Zinedine Zidane yi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Na ce to kai da kake cewa ma nagartan 'yan wasa da ƙwarin gwiwansu da kuzarinsu shine ba da nasara ba abin da kai ba, to na zaka samu ƙwarin gwiwa cewa da sai ka ce 'yan wasan ka za su lashe maka kai ma shikenan, tunda yanzu 'yan wasa ne suke komiwa kansu. Ka san akwai wani minti da aka ce a wasan ina kallon Mbappe an taho an tare Real Madrid ana ƙoƙarin zira mata ƙwallo, sai Madrid suka ƙoƙari na ganin sun tilasta Monaco ta fitar da ƙwallon ta mai da shi ɓangaren tsaron bayanta. Mbappe nake cewa 'yan ƙwallon Madrid ku fito mu je mu same su, ku fito mu je mu same su. Nake to yanzu na ƙara fahimtar wannan bayanin ƙwarai ku da gaske. Arbeloa ya kamata a tafa ma. Eh, 'yan wasa suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, kai kuma kana tsaye a bakin layi kana tafa musu, kai ma kamata a tafa ma saboda ka tafa musu sosai ma kuwa. Kai mu rabu da lamarin Madrid shi da suka ci da Allah, mu mai da hankali akan inda ake gwagwarmai a halin yanzu, inda ake fafutuka 100% ko shakka babu. Amma mu leka sansanin Arsenal ma tukuna kawai. Duba Arsenal, mu dubi Man City, sai mu dubi wasannin da ake shirin murza a ranar Laraban nan ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka ta samu nasarori a wasanni shida a jere a gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya, wanda hakan ya tabbatar da cewa Arsenal ba ta tuntuɓe ko guda ɗaya ba a wannan kakar wasan a gasar cin kofin zakaru kenan. Wasa shida, nasarori shida gabaki ɗaya, ƙwallaye biyu kacal aka zira Arsenal a wannan kakar wasan a gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Na ce to su kuma ta inda suka zo da nasu tsiyan kinan a wannan karan, dan kasan Arsenal suna da tsiya da suke zuwa da shi a kowane kakan wasa, musamman a shekarun baya bayan nan da Mikel Arteta ya kammala gina tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yanzu haka Arsenal ta zama ƙungiya na farko daga ƙasar Ingila wacce ta zama da cewar ta taka wasanni guda huɗu a jere a gasanni daban-daban kuma duka a wajen gida, inda ta samu nasarori a cikin waɗannan wasannin duka a jere kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. Na ce sun zama mayu gaskiya. A mayu ne su, mayu ne su, da Allah da Annabi mayu ne su, haba mayu ne su. Wasanni kawai kullum sai kukuci a tsakani da Allah dai. Sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila zagayen wasannin da ya gabata. Ko in ce sun yi kunnen doki, ba a doke su ba a cikin waɗannan wasannin gaba ɗaya. Eh, ƙwarai ku da gaske sun yi kunnen doki da Nottingham Forest, sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Bayan nan sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a gasar cin kofin zakaru, sun doke Chelsea ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, inda suka saka kafar su ɗaya a wasan ƙarshe na wannan gasa ko shakka babu, duk da akwai wasa ɗaya da ya rage tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Arsenal suna ƙuriya wannan kakan wasan ba ƙaramin ƙoƙari suke ban na ga maka. Suna yaƙi 100% kuma ba wai suna kai kansu kamar yadda Chelsea ke ka, su suna taka rawa ne saman teburin gasar ajin Premier, saman teburin gasar cin kofin zakaru. Ka san me wannan kwa a kakan wasa guda da ya zama da cewar ana buga uban wasanni da ake buga irin wannan kakan wasan. Kai Arsenal fa yanzu haka ta samu tabbaci na cewar duk tsiya, duk bala'i, duk tashin hankali sai ta karkare a mataki na biyu a gasar ta cin kofin zakaru idan har aka kammala wannan kakan wasan ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin zakaru wasannin rukuni. Ko yanzu aka ce an gama, a ce wasan su na ƙarshe da ya rage ba za ma su buga ba, an ba da kyautar maki wa Kairat Almaty, duk da haka Arsenal sai ta karkare a wannan mataki na biyu, irin matakin da suka saka kansu kenan yanzu haka a gasar ta cin kofin zakaru.
Kwarai ku da gaske, duk da a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, na ga maka, Arsenal ta sha wuya, musamman mintuna 45 na farko da aka yi ta ba ta kashi a cikin wannan wasan. Ko in ce ba Arsenal ne kaɗai ta sha wuya ba, Inter Milan ɗin ma ta ji jiki. Dan jerin ƙungiyoyi guda biyu sun dage ne a waɗannan mintuna 45 na farko, sun ƙayatar da mu ko shakka babu. Wasa ne wanda ya ƙayatar ban na ga maka. Wasa ne wanda ya ƙayatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ta samu kasuwa 100% a cikin wannan wasa, ba kamar yadda wato muke tunanin cewa Arsenal za ta mamaye wannan kara ba. Kasan a mintuna 45 na farkon nan ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter ta tilasta Arsenal sun yi kurakurai sau takwas a lokacin da suke da mallakin ƙwallo, suka ba da kyautar mallakin ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ɗin ƙwarai da gaske, kamar yadda bayanai suka nuna. Wanda a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ma a duka wannan wasan, matsalar da suka samu na ba da kyautar ƙwallo lokacin da suke da mallakinta sau huɗu ne kacal, kamar da bayanai suka tabbatar. Kwarai ku da gaske, sau takwas ne kai afon a duka wasan. Wannan kuma 45 na farko kaɗai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter ta tilasta Arsenal ta wannan. Kasan bayan ƙwallon farko da Arsenal ta zira a wannan kara ta hannun Jesus, daga nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ta da cikin wannan wasan, ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali, sai zama da cewa sun fara taka tare da Arsenal a cikin wannan kara, har suka kai ga matakin warware wannan ƙwallon. Kuma sun yi matuƙar amfani da Marcus Thuram, wanda Thuram ya ba da matsala 100% wa ɗan wasa Christian Mosquera a cikin wannan wasan da suka fafata. Amma me a ƙarshe ƙungiyar ta fi amfani da damar ta, ƙungiyar da ta tasiranta da irin nagartar da ta zo da shi cikin wannan filin wasan da lissafi, yawanci ita take samun nasara, kuma shine abin da ya faru da Arsenal a cikin wannan kara ko shakka babu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Shi sa muka ce muka yanzu sun samu tabbacin shiga cikin jerin kungiyoyi na farko a ƙarshen wannan kakan wasan a gasar cin kofin zakaru, duk tsiya duk bala'i ƙwarai da gaske. Na gama gaskiya, yanzu fa wannan karkarewa a mataki na biyun da za su yi ko na ɗaya, yawa duk tsiya in sun karkare a waɗannan gurabe guda biyu wanda suna da tabbacin karkarewa a ɗaya daga cikinsu, ya tabbata cewar yanzu haka Arsenal wasannin da za su fafata, wasan kusa da na kauce, wasannin zagaye na 16, wasan kusa da na ƙarshe, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, duka waɗannan zagaye na wasannin gaba yanzu. Zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, zagayen kusa da na ƙarshe, zagaye na 16, duka Arsenal wasan ta na biyu a waɗannan zagayen, tunda ka san wasannin guda biyu ne. Na farko za su je gidan abokan kara, wasan su na biyu kuma a gidansu za a kammala waɗannan wasannin duka. Kaga wannan ya ba su rinjaye ne cewa komai abin da ya faru wasan farko, wasa na biyu suna iya ƙwace wannan wasan su samu nasara a cikinsa tare da tallafin magoya bayan wannan ƙungiya ko shakka babu. Kwarai ku da gaske, sosai mako kaga shine ainihin ribar da suka ci da karkare a waɗannan matakai guda biyu, ɗaya daga cikinsu a ƙarshen wannan wasannin rukuni a gasar ta cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ƙwarai da gaske 'yan wasan ta na gaba suna ba da ciwon kai mai horaswa Mikel Arteta yanzu haka, sakamakon ciwon duka 'yan wasa guda biyu su suka zira ƙwallaye wato guda uku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta zira a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Gabriel Jesus ya shiga wannan karatun daga mintin farko, ya nuna nagartansa, ya nuna cewa Arsenal tabbas ta yi kiwon irin iyawansa a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. Jesus a gasar cin kofin zakaru ya zira ƙwallaye shida yanzu haka a cikin wasanni takwas da suka gabata da ya murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, inda a wasanni 53 da ya fafata a gasar cin kofin zakaru, Jesus yana da ƙwallaye 26 a daidai wannan lokaci. Tarihi ne mai kyau wa Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Na ga maka shi yasa yanzu mai horaswa Mikel Arteta an saka shi a matakin ciwon kai ƙwarai da gaske kan waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu, Victor Gyökeres da ɗan wasa wato Gabriel Jesus, wanda duk sun zira ƙwallo a cikin wannan kara, na cewa shin wane ne zai fara a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United? Ni ne Jesus zan saka. Karka ce idan bana son Gyökeres, maganan gaskiya ne. Jesus kuzarinsa da motsinsa zai ba da dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yi wani ba cikin akwatin yar na 18 na Manchester United, wanda ka sani jama'a za su tara a cikin wannan wurin. Jama'a za su tara sosai na ganin ba su ba da ƙofa Arsenal ta ƙoƙarin zira ƙwallo ba. Kana buƙatar ɗan ƙwallo mai motsi. Gyökeres ko zuwa zai sita dambe da sama bayan gama gaba abin da zai bayan wannan. A radin Allah dambensa kawai zai je tsaya su ta yi. Ko da ƙwallo ba ko ba ƙwallo za su ta jan sare a ta dambe shikenan, har ya mai da hankali akan damben ma fiye da buga ƙwallon. Ƙaramin aikinsa ne. Arsenal ta zira ƙwallo a bugun wato lungu, bugun kwana kenan a turanci, a cikin wannan wasa, inda tabbas yanzu ya tabbata cewa Arsenal ta zira ƙwallaye 19 daga wannan bugun na wato kwana a turanci, bugun lungu kenan, inda a wasannin da ta fafata duka a wannan kakan ta zira ƙwallaye 25, bugun tazara, bugun kusurwa da bugun lungu gaba kiɗa, har ma da jiba wato turan kenan a wannan kakan wasan a cikin sassanin wannan ƙungiya. Suna bala'i.
Ba su da wata matsala ko na minti guda yanzu haka. Sosai ma kuwa, ba su da matsala ko na minti guda. Arteta ya bayyana matuƙar jin daɗin sanarwar da jerin 'yan wasansa na gaba suka taka, inda ya bayyana cewa tabbas ya ji daɗi tare da samun kwanciyar hankali ganin cewa Gabriel Jesus ya taka rawa wa Arsenal ya zira ƙwallo wannan kara. Yace sun yi kewansa ƙwarai da gaske, sun yi kewansa, amma ji daɗi na cewar wannan ƙwallon zai tallafa masa domin ci gaba da dawo da ƙwarin gwiwansa kamar da mai horo sun yi bayyana. Arteta ya jinjina togar 'yan wasansa jimilla gabaki ɗaya, inda ya bayyana cewa sun taka wasa da ilimi a cikin wannan wasan, kuma ya yaba tawagar 'yan wasan ta ɓangaren 'yan ƙwallon da ya saka da waɗanda ya fara da su tun daga mintin farko da kuma wanda suka shigo daga benci, duk sun taka rawa tare da ba da tallafin da ya dace wannan ƙungiya. Arteta ya tabbatar da cewa Arsenal za ta ci gaba da gwagwarmaya ƙwarai da gaske a wannan kakan wasan domin ganin cewa ta cimma burukan da ta sanya a gabanta, lashe kofuna ƙwarai da gaske kamar da mai horaswan ya nuna. Sosai ma kuwa. Eh, haka ne abun, haka ne abun. Yanzu gashi sun kulle yarjejeniyar cewar za su ba da aron dan wasa Ethan Nwaneri wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille a gasar cin kofin zakaru da ma gasar cin kofin ligan gabaki ɗaya, ƙungiyar da take taka wasa a wannan gasa. Za mu zo kan sai. Ai su ne za su wargaza Liverpool lissafi, ka tsaya gani. Ƙwarai kuwa, da Mason Greenwood ba? In Nwaneri da Greenwood ai kar mutane za su yi. Kada yanzu mu rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tunda su yanzu sun zama mayu, suna saman teburi a ko'ina. Mu ƙyale su. Eh, shi yasa Mubarak bana yanzu baya kula ne, saboda yana ganin Arsenal ma kowane kofi ci za su yi. Har gasar zakarin da yake hayaniyar na Madrid ne kaza da kaza, gashi din ma yanzu Arsenal sun ƙwace, sun sama a saman teburi, sun ce ba wani shege sai su kada yana gama billahi lazi. A to dole ya daina kula na yi. A magana ta gaske, Arsenal suna ball, Arsenal suna ƙwallo. Zagayen wasan kusa da na ƙarshe a gasar Carabao, zagaye na gaba a gasar FA, wasan wato saman teburi a gasar ajin Premier, saman teburi a gasar cin kofin zakaru. Habawa, haba kai da Allah. Mu rabu da wannan al'amarin kawai na ga maka. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wanda aka binne su a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bodo Glimt a ƙasar Norway. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci su kansu suna ji a jikinsu cewar abubuwa ba sa tafiya ta yadda ake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Yake dole za su ƙara ɗami ɗamara domin ganin cewar sun shawo kan waɗannan al'amura kamar yadda Pep Guardiola ya bayyana, mai horas da 'yan wasan Manchester City. Na ce to ai ko baka faɗa ba Pep, kowa ma ya san abubuwa ba sa tafiya daidai ai. Tunda nasara biyu kake da shi a cikin wasanni bakwai a shekara ta 2026. Ɗaya daga cikin nasarorin ka doke Exeter City da ci 10-1, ka doke Newcastle United a wasan farko da kumurza a gasar cin kofin Carabao wasan kusa da na ƙarshe ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine ko ka san me, ni ban buga hankali na akan karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bodo Glimt ba. Maganar gaskiya ni na ma bacci. Kwanta ne ina bacci, nake barin ɗan kishin gida hakan nan kaɗan kafin lokacin wasannin su. Kawai tashin da zan yi sai na ga ana cin Manchester City, nace kai, Man City yake ci, nace haba za su rama da Allah. Wayan ɗan yi wanka in yi sallah kawai malin kanka an kara wasa ta nutsa, nace lalle fa wannan wasan zo ko koma a kalle shi ya zama dole gaskiya. Dole a koma a kalli wannan wasan a ga menene abin da ya faru a cikin sa. Magana ta gaskiya shine sun zo wannan wasan ne saboda sun zo a cikin wato takaici na cewar Manchester United ta doke su, to muna tsammanin za su taka wani rawa muhimmi a cikin wannan wasan domin ganin cewar sun ɗan sha iska bayan gwagwarmayar da suke a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma wannan wasan yana ga maka Bodo Glimt ba su ɗaga musu kafa ba ko na minti guda, billahi lazim. Ba su ɗaga musu kafa ba. Rikici iya rikici ina ga maka, musamman mintuna 45 na farkon nan da na kalla. Na ce kai, kalli yadda ake wani ba ta kashi a cikin wannan kara da Manchester City ba. Gaba ɗaya kawai yaran sun saka wasan ta rikide, buga-buga kawai ake a cikinta, tashin hankali ne a ciki, kowa ya ɗauki ƙwallo yana ƙoƙarin kai bakin akwatin yar da 18 na abokin karawansa, ya yi ƙoƙarin zira ƙwallo a cikin wannan wasan. Ina gaya ma gaskiya, ai kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bodo Glimt abin da take so kenan. Dan irin waɗannan wasannin manyan ƙungiyoyi ne kamata su shaƙe wasan su ce ƙarya kuke, ba za a yi abin da kuke so ba. Amma City sai suka bige su, aka ci gaba da wannan hauragen, yaran ma dan ba su da sa'a ne ba, a radun Allah da sai sun ci goma. In gama gaskiya, saboda a cikin wannan wasan bayan ukun da suka zira an kashe ƙwallo biyu wanda an bayyana cewar satar gida ne, sun bugi turke. Bayan nan kuma mai tsare rakar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Gianluigi Donnarumma ya turo su ƙwallaye guda biyu masu kyau na gama da waɗannan kawai zare ne in dai ba wai dan nagartar mai tsare ragar ƙungiyar ta Manchester City ba. Kaga ga uku ga biyu a nan ga ɗaya ya zama biyar, ga wasu biyu a nan, ana maganar ƙwallo takwas. Manchester United kusan abin da ya faru kenan wasan su da Man City, tun da Pep ya ce ai wata gasa ne daban, dan haka ba za su zanta dangane da abin da ya faru a wata gasa a lokacin da za a fafata wata gasa ba. Ka kuma matsalolin sun ci gaba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Akwai damuwa fa.
Akwai damuwa a cikin sansanin Manchester City, na ga maka a daidai wannan gabar. Da na kalli ɓangaren tsaron baya, na kalli irin ƙwallayen da ake zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, sai da na tausaya ɗan wasa Max Alleyne, saboda yaro ne. Gogewarsa bai kai matakin da ake buƙata ba. Ana buƙatar kuma ya taka rawar gani a wasanni manya-manya irin waɗannan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City take buƙatar sakamako a cikinsa. Alhajin Allah, duk ƙwallaye biyu da aka zira Man City laifin yaron nan ne. Laifin yaron nan ne 100%, kuma ba wani abu ba ne illa iyaka rashin gogewa ne da ya tasiri 100% dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Wasan hamayya na birnin Manchester, Pep ya cire shi ne saboda ya bayyana cewa yaron hankalinsa ba kwance ke ba, hankalinsa a tashe yake, shi yasa sauya shi. Wannan karan ko bai gaya mana ba mun san shiriri ta yaron ya buga, kuma ba wani abu ba ne. Rashin gogewa ne, ya zo ƙungiyar da ake bukatan ka taka rawa kowane minti kuma akwai matsin lamba gagarumi. Shi yasa Marc Guehi suna buƙatar shiga cikin wannan tawaga ne ya hau taka rawar gani tun daga mintin farko a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ko shakka babu. In har suna da yaƙinin tsira da wani abu a wannan kakan wasan. Magana ta gaskiya shine Manchester City a wannan kakar wasan ƙwarai da gaske, idan ka lura, mataki na farko da muka teba musu ne ci gaba da suka samu shine zira kwallaye da ƙungiyar take yi ko da Erling Haaland baya zira ƙwallo, musamman zuwa ƙarshen shekara ta 2025. Erling Haaland lokacin ƙwallayen sun ɗan ja baya, amma kuma sauran tawagar 'yan wasan Phil Foden, Rayan Cherki, ɗan wasa Jeremy Doku duk sun yi ta zira ƙwallaye wa Manchester City a wannan wurin. Amma yanzu duk tawagar 'yan wasan su duka in ka kalle su, mutum ɗaya ne kacal za ka iya cewa yana yin wani abu kuma yana ƙoƙarin yin wani abu. Rayan Cherki ne shi kaɗansa. Ya zira ƙwallo a karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, ya zira ƙwallo a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bodo Glimt. Ba don ƙwallayen ba, sai idan ka kalle shi lokacin da yake da mallakin ƙwallo a kafansa, za ka ga yana ƙoƙarin haɗa wasu damarmaki, yana ƙoƙarin zira ƙwallon a wani lokaci da kansa, yana ƙoƙarin saka wasu abubuwa su faru lokacin da ƙungiyarsa ta Manchester City take da mallakin ƙwallo a lokacin da ake taka wasa. To na gaya maka, ɗaya daga cikin manyan matsalolinsu shine ɓangaren gaba ba sa zira ƙwallaye, 'yan wasan baya kuma sun kunce zani. To ina aka taɓa rayuwa haka? Ba zai yiwu ba, ba dai rayuwar ƙwallon zamanin da ake bugawa ba. Na gaya maka gaskiya, Erling Haaland kana ga wasu damarmaki guda biyu masu kyau da ya samu da ya kamata a ce ya zira ƙwallo, shi ma ya je yana kwafsa. Tawagar ɗan wasan Man City tawaga ne da ake ƙoƙarin gina ta a halin yanzu. Gina ta ake ƙoƙarin yi, bata kammala ginuwa ba, ana ta tafiya ne kawai ana lallaba abubuwa, amma akwai sauran aiki a gaban su wajen ganin cewa tawagar ta samu cikakken ƙwarewa ƙwarai da gaske na ganin sun taka wasanni a wato gasar cin kofin zakaru da masu sauran gasanni. Da sani na ban ce komai akan Rodri ba, saboda yanzu Rodri sai dai Allah sarki kawai. Wallahi tallahi na ga maka Rodri yanzu ina ai to rauninsa mummunan rauni ne da yake buƙatar lokaci sosai kafin a murmure a dawo. Tunda Pep shi da kansa ya bayyana cewa dan wasa Rodri ba zai taɓa dawowa kan ganiyarsa ba sai zuwa watan Yuni ko watan Yuli, lokacin da ake murzali da a gasar cin kofin duniya. Pep shi da kansa ya faɗa haka. Da na kalli wannan wasan na ce eh, kuma yana da gaskiya, dan alamu sun nuna. Dan na ga maka in ka kalli Rodri yanzu sai ka tausaya masa ma gabaki ɗaya. Da aka dawo daga hutun rabin lokaci, akwai wani lissafi da Pep ya zo da shi wanda abin da yake da Rodri kenan dama kullum. Idan ya tashi zai ce wa kowa ko ku tafi gaba, muna da maye a bayanmu, wanda shine duk wani abu da zai zo shi zai dinga kwashewa yana tattare mana, yana kuma tafiyar mana da ƙwallo, yana kai mana inda muke so, ko kuma ku je ku kai harin zira ƙwallo kawai. Sai ya tura kowa gaba, sai aka bar Rodri shi kaɗansa a bayan nan. To amma jiya ba yau ba ne shine matsalar da aka samu. Wallahi ina gama. Jan kati aka bashi, katin gargaɗi guda biyu cikin daƙiƙa 58 gabaki ɗaya, shi ke ne tattare nasa ya nasa ya bar cikin wannan filin wasan. Saboda duk waɗannan abubuwan da yin katin gargaɗi ne dan rigunan mutane ke kama. Ka kama rigar mutum kuma ka san menene sakamakon ka, saboda kayi shirme ne shi yasa. Kayi shirme ne. Daga wani kyautan ƙwallo da Rodri yake bayarwa, daga wani abubuwan sai a hankali, na ga maka ƙwallon ne sai a hankali fa yanzu Rodri ya ji jiki ne. Shekaru sun riga sun ja, shekaru sun ja, kuma ga raunin baya tallafa masa ko na minti guda. Dan na ga maka irin raunin sannan kana buƙatar aƙalla shekara ɗaya ne kafin ka da matakin taka ainihin rawar da kake taka ƙungiyarka. Billahi saboda baka ma yarda da jikinka ba, balle ka sa jikinka a bakin layi kai abin da ka saba yi. Manchester City kafin raunin dan wasa Rodri, ko in ce baya da ya samu rauni, gani ake idan ya sai sun zama mayu, amma kuma sun sama kansu mafita lokacin da baya nan. Yanzu kuma ya dawo, tawagar ta jirkice gabaki ɗaya saboda ɗan ƙwallon da suke ɗora fatansa a kansa ya dawo ya gagarin abin kirki. A lokacin da Rodri ke taka wasanni a Manchester City a wannan kakar wasa, sun samu nasarori kashi 50 a cikin wasan su cikin 100 ƙwarai da gaske.
A cikin wasan da suka murza da shi ba sun samu nasarori kashi 50 cikin 100. Wasannin da kuma bai buga ba sun samu nasarori kashi 84 cikin 100 kamar yadda alƙalmar ƙididdigan suka nuna. Abu ne mai kyau ƙwarai ko da gaske. Mu yana dawa ba muna jin daɗi, shi yasa kaga a wasu yanzu ya shiru. Wallahi ina so in gan shi yana nutsuwa shi. Wallahi in an ci su ko ne ma na ba idan in suna ci zai zo ta jawabi. Ya je Facebook ya yi magana, ya je TikTok ya yi magana, ya zo YouTube ya yi magana, shi kaɗai za ga yana ta bayani a ko'ina. Amma yanzu cin sa ake ni a wancan kurran ne ma na ga yana jawabi, ban ce masa ina kallon sa kawai, ka san ko wani ina kallon sa wani lokaci kawai sai dai mu shiru kawai. Za ka kamar duk abin da za ka faɗa dai mu kalle kawai mu shiru, mun san komai. A to shine dai, shine bayanin. Ya ce to Man City dai yanzu kullu fi musiba gaskiya. Wa ma fiha illa bala'un yataqaddaru nasu bi ghairi dalil. Mu dangana jerin wasanni da za a murza a ranar Laraban nan. A ranar Laraban nan manyan wasanni da za a taka ƙwarai da gaske akwai karawar Marseille da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ƙarfe 9. Slavia Praha da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, Chelsea da Pafos a filin wasa na Stamford Bridge shi ma ƙarfe 9, yayin da Bayern Munich za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Union Saint Gallen a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, magana ta gaskiya shine wasanni suna ƙayatarwa a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan wasan. Don magana ta domin Allah, idan ka dubi jerin wasannin da ake taka kuma in ka dubi matakin da ake a halin yanzu, in kai la'akari da yanayin yadda abubuwa suke tafiya kakan wasanni na baya-baya kafin irin wannan lokaci da aka zo aka sauya fasalin gasar cin kofin zakaru, sai ka jinjina wanda ya sauya fasalin ma. A farko muna duba lafiyar 'yan wasa, shi yasa muke korafi muna cewa ba a musu adalci ba, a kyautata musu ba. Amma kuma in ka dubi wasannin yanzu an kai wasa zagaye na shida a wannan gasa, amma har yanzu ƙungiyoyi suna fafutuka. Wasanni zagaye na bakwai an shiga, ƙungiyoyi suna fafutuka. Ana maganan wasanni takwas ne yanzu a gasar cin kofin zakaru, amma Arsenal ce kaɗai take da tabbacin karkarewa a matakin da take a halin yanzu a wannan gasa. Sauran ƙungiyoyin yaƙi yaƙi. Da da ne na jerin ƙungiyoyi ka buga wasanni shida nan, bayan wasa huɗu kowa ya gama buga wasansa, musamman manyan ƙungiyoyi. Za ka Madrid ta samu tikiti, Barcelona ta samu tikiti, Bayern ma haka, Arsenal ma haka, Chelsea duk sun haye ba ruwansu. Amma yanzu har mintin ƙarshe kana gumi. Daɗin abin kenan. Sosai ma kuwa. Karo na farko a tarihi tun shekara ta 2008 zuwa 2009 a wannan kakan wasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille na ƙarshe. Sai yanzu da za su gwabza da junansu a filin wasa na ƙungiyar ta Marseille a can ƙasar Faransa. Tuni tawagar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin suka dangana birnin na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille, birnin Marseille kenan, domin tunkarar ƙungiyar a wannan wasa da za su fafata. Roberto De Zerbi da 'yan wasansa ga su ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwarai da gaske. Liverpool da ana iya cewar suna gwagwarmaya a halin yanzu, watakila tun da magoya bayan ƙungiyar ba su gamsu da abin da suke gani ba a cikin sassanin wannan ƙungiya ya zuwa yanzu, saboda korafi da ake na kunnen doki sun yi yawa, sun yi yawa, sun yi yawa. Tunda a wasa 12 ba a doki ka ba amma ka yi kunnen doki shida, kaga tabbas dole magoya ba su yi korafi. Roberto De Zerbi, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille, da aka tambaye shi dangane da yanayin yadda Liverpool suke taka wasa, yake shi ba zai taɓa shirya ƙungiyarsa ta buga wasa don ta kunnen doki ba. Abin da ya faɗa ki ne ce dole za su fito su sa kuzari, su yi ƙwallo, su yi ƙoƙari na ganin cewa sun samu wani abu mai kyau a cikin wannan wasa, kuma nasara shine babban damuwarsu. Kuma ya bayyana cewa yana da 'yan ƙwallo isassu, idan wanda suke buga wasan ma sun gaji bayan minti 60 yana iya sauyi ya sako sabbin 'yan wasan gaba su zo su tallafa ƙungiyarsa ta samu nasara kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Na ce to ai shikenan. Marseille yanzu haka idan ka dubi teburin gasar cin kofin zakaru zaka ga cewa suna mataki na 12, tazaran maki uku ne kacal tsakaninsu da karkaro a cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru. Gashi su mayun cin ƙwallo ne na ga maka, suna zura ƙwallaye gabas da yamma kudu da arewa. Ƙarshen makon da ya gabata sun kama Angers a gasar cin kofin Ligan, sun musu shegen duka da ci 5-2 a gasar cin kofin Ligan ɗin ko shakka babu. Kwarai kuwa, gashi kuma 'yan wasan su na gaba babana garin tun fitowarsa sansanin Manyu, tun daga mintin farko da ya fito Manchester United, da na kalli yaron nan ba zan manta ba. Muna gidan kallo aboki na cewa abokaina, billahi lazi yaron nan ya fi Marcus Rashford iya ƙwallo. Mintin farko nake musu wannan yaron ya fi Marcus Rashford iya ƙwallo, kuma sai ya ci ƙwallaye fiye da Marcus Rashford a tarihinsa na taka wasa. Dan yaron kawai ya je ya kwafsa ne, ya shiriri tarsa, yarinta ta ja shi, ya je abin da ya sa yanzu ake yana ta ƙwallon ma ba wanda ya san me yake, saboda yana gasar cin kofin liga. Yana wani ɓangare na duniya da mutane ba su cika mai da hankali akan wannan ɓangaren ba. Amma yanzu haka Greenwood ya riga ma zura ƙwallo 20 a wannan kakan wasan a wasanni 26 da ya murza, tare da ba da tallafi yana ko ƙwallo 11 ne shi kaɗansa ba. Shi kaɗai ka je kalli irin ƙwallaye da yake ci kuma ɗan banza in ya buɗa da hagun sannan in ya kira wuta sai an watse.
Wallahi tun daga ina kallon ranar da na fara kallon sa nace musu yaron nan sai ya fi Marcus Rashford. Kuma gashi nan yanzu duk da shi da Rashford ɗin yanzu duk sai an hankali lamarinsa, amma kai, Greenwood ba masifa ne. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool dama ne a gare shi na ganin ƙwarai da gaske ya tuna wa duniya nagartarsa, ya kuma tunatar da mutane ƙwarai da gaske cewar shi ɗan ƙwallo ne mai amfani, duk da tabbas ya ci zarafin budurwarsa wadda ta zama matarsa yanzu haka, kuma yaransa biyu an kashe kotu, wanda shine abin da ya jirkita masa tarihinsa na taka wasa ƙwarai da gaske a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Liverpool a nata ɓangaren yanzu haka gwagwarmaya ake, saboda abin da magoya bayan ƙungiyar suke faɗa da shi za mu yi amfani, gwagwarmaya ake. Duk da a gasar cin kofin zakaru sun samu nasarori guda biyu masu kyau. Eh, musamman ma wasansu na baya da suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a filin wasa na mai filin wasa na Giuseppe Meazza, filin wasa na San Siro. Sosai ma kuwa, sosai. Don haka bayan wannan nasarar ka sani ana buƙatar ƙungiyar ta ci gaba da taka rawa ne, kuma tun daga nan ta ci gaba da taka rawa a ɓangaren rashin bari a doke su a cikin wasanni. Ka sa akwai da muke zaune da shi muna bayani, muna tattauna da shi dangane da al'amuran ƙwallo. Ka san mu mutane in suna bayanin su wani lokaci nazari muke haka abin da suke faɗa, muna musu tambayoyi sai mu ɗaure su. Shi ɗan Manchester United ne, muna labari da shi yake gaya min cewar Liverpool yanzu ai ba a doke su, sun fito da hanyar da za su bi a doke su. Na ce masa amma lokacin da Ruben Amorim yake Manchester United ƙorafinka shine ba kwa samun nasarori a wasanni. Yace ai a farkon maganar da yake min sun ma buga wasanni tare da Amorim, nasara ɗaya kacal suke da shi. Na ce masa to shikenan. A cikin bayaninsa kuma dangane Liverpool sai ka bayanin cewa Arne Slot ya samu mafita da ba a doke Liverpool, kullun doki kawai suke. Na ce to a Liverpool ka amince da haka, amma Manchester United baka yarda da haka ba. Na cewar kunnen doki ba matsala ba ne. Muka lissafa Liverpool, na ce masa kunnen doki shida da suke da shi a cikin wasanni 12. Man U kuma a cikin wannan wasa taran da suka buga, mun lissafa sun yi kunnen doki da jerin ƙungiyoyi ƙwarai da gaske, wanda ina ga kunnen dokin ba su fi guda biyar ba. Na ce masa to ka gani korafin ka babu gaskiya ciki sosai mako. Amma kuma a nata ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool shi ma na bashi bayanin cewa tsammanin shine bambancin. A farkon kakan wasa an yi tsammanin Liverpool ba fatakar neman lashe gasar ajin Premier za ta yi. Shi yasa magoya bayan ƙungiyar suke cin takaici na inda suka tsinci kansu. Gashi yanzu suna buga ƙwallo ne karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, duk da mun ga sauyi, amma hankalin su ya fi karkata wajen hana a zira musu ƙwallo ne, ba su zira ƙwallo samu nasarori a wasanni ba. Maganar gaskiya, karawa da Burnley abubuwa sun sauya, kuma yanzu dawowar Muhammad Salah, kamar yadda Arne Slot ya bayyana cewa ya ji daɗin dawowarsa, wannan yana iya tallafa Liverpool ɗin ta taka rawa domin ganin cewa ta yi amfani da damar makinta a cikin wannan wasa. A wajen gida ne ban da tabbas a kansu Liverpool ɗin, amma bari mu gani. Arne Slot tabbas an masa tambaya dangane da ganawar da jerin 'yan wasa suka yi a tsakaninsu, inda ya bayyana cewa ba shi da wata masaniya kan wannan ganawa ƙwarai da gaske, inda aka bayyana Virgil van Dijk, kaftin ɗin ƙungiyar, shi ya kira wannan gana domin ganin cewa sun ci gaba da taka rawar gani a wasanni tare da samu nasarori wa magoya bayan Liverpool. Ibrahima Konate ɗan wasa ne da Slot ya tabbatar da cewa ba zai taka wasa ba a wannan kara, saboda baya nan ya dangana ƙasar Faransa, ya tafi wani abu da ƙwarai da gaske iyalansa, ya je halartar abubuwa da suke faruwa da su, kuma ya bayyana cewa iyakacin abin da zai faɗa kenan kan lamarin wannan ɗan wasa. Dangane da al'amarin Xabi Alonso, an tambayi mai horaswa Arne Slot. Slot ya bayyana cewar ai ya ma kira shi Alonso, ya ce masa zai karɓi aiki a nan sanan da wata 6. Eh, abin da ya faɗa kenan. Dan ka san wani tambaya kan masa na banza shine ya faɗa haka shi ba. Yace Alonso ya kira shi ya ce masa zai karɓi aiki a nan sanan da wata 6. Yace wannan tambayin shine tambaya mafi mamaki da ya samu ƙwarai da gaske a tarihinsa don horas da 'yan wasa. Allah ya sauke kai. Mu dangana sansanin Barcelona a halin yanzu kafin mu karkare bayanai a gasar cikin kofin zakaru a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tuni ta dangana birnin Praha ta ƙasar wato Jamhuriyar Czech domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Slavia Praha a filin wasa na Fortuna Arena a gasar cikin kofin zakaru. Ka san a wannan karan Barcelona ta sauya dabarunta, tunda kaga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba su tafi da wuri ba. Eh, ƙwarai ku da gaske ba su tafi da wuri ba, ina ga sai ana gobe wasa ne da yamma suka tafi bayan sun karkare atisayen su gaba kiɗa a birnin Barcelona a sansanin atisayen ƙungiyar. A wannan kar Flick ya bayyana cewa sun dangana ƙasar ta wato Czech Republic ne, kamar yadda ake faɗa a turance, domin ganin cewa sun je sun saba da sanyin da ke wannan ƙasa. Akwai sanyi ba a birnin Czech ɗin nan, na ga maka kan bala'in nan a ƙasar Czech nan akwai birni a jamhuriyar, akwai sanyi a jamhuriyar Czech, na ga maka kan bala'i.
Ana zuba sanyi 100% ƙwarai da gaske. To abin da yasa suka dangana wannan yanki da wuri kenan domin su saba da wannan sanyin, kamar da mai horo sun yi bayyana. Barcelona za ta shiga wannan wasa da yaƙinin samun nasara a wasan domin ganin cewar ta ƙara gyara zaman ta ƙwarai da gaske, ta kuma motsa domin tunkarar wasanni ta hanyar da ya dace a wannan gasa. Tunda wasanni biyu suka rage, Barcelona kuma yanzu haka tana mataki na 15 ne a wannan teburi, inda za ta tunkari ƙungiyar da ke mataki na 33, wato Slavia Praha, a wannan gasa. Sosai ma kuwa. Eh, ita kuma Slavia Praha ma a wannan shekaran har yanzu ba su buga wasa a wata gasa ba. Wasannin sada zumunta suke buga saboda gasar su na cin kofin league na cikin gida an riga an kammala ta. Sosai ma kuwa, gashi ba su samu nasara a wasa ko guda ɗaya ba. Sun kunnen doki guda uku ne, an doke su a wasanni uku, makin su guda uku ne kacal. Hasali ma in suka tunkari ƙungiyoyi da ƙasar Sifaniya wahala kawai suke sha, dan nasarori biyu kacal suke da shi a cikin wasanni 16 da suka tunkari ƙungiyoyi daga wannan yanki na ƙasar Sifaniya, inda aka duke su a wasanni bakwai daga cikin waɗannan wasannin. A nata ɓangaren, Barcelona yanzu ta sani lokaci ne na mai da martani bayan rashin nasara da suke a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. Barcelona amma kuma tarihinta a wajen gida abu ne wanda idan ka gani tabbas zai baka tsoro ko shakka babu. Barcelona ta samu nasara ne a wasa ɗaya tak daga cikin biyar da suka gabata a wajen gida a wannan gasa, inda aka doke ta uku daga cikin waɗannan wasanni biyar ɗin. Yace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan sun je Chelsea a cikin waɗannan wasannin, kaga wasanni biyu. Akwai wani wasa a wannan kakan wasan da aka doke sa wajen gida gasar cin kofin zakaru lokacin da suke ta gwagwarmaya. Na san dai sun yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge. Ƙwarai ku da gaske. Kaga na lissafa wasa huɗu kenan fa. Tunda a wannan kakan wasan yanzu sun buga, ina ga karawansu da Borussia Dortmund ne kakan da ta gabata, Borussia Dortmund, Inter Milan, sai a wannan kakan wasan da suka tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma wasan da suka murza da Slavia Praha. Kaga wasanni huɗu sun fito, saura wasa ɗaya. Na manta ƙungiyar da Barcelona ta je wajen gida aka duke ta a wannan kakan wasan a gasar cin kofin zakaru. Kasan sun sha wahala a wasannin da suka murza na farko farkon kakan wasa ko shakka ba, amma yanzu da alama sun farfado, tunda Flick ya ƙara yin bayani kan rawar da 'yan wasansa suka taka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Ya ce ya ji daɗin wannan wasan kuma 'yan wasansa sun yi abin da ya dace. Rashin nasarar ƙwarai da gaske ya zo ne kawai a cikin wannan wasa sakamakon wasu 'yan dalilai kamar da mai horoson ya bayyana. Flick ya bayyana cewa wannan gasar cin kofin zakaru ne, kuma gasar cin kofin zakaru a kodayaushe tana da matsin lamba a kanta. Mai horaswan ya bayyana cewar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha wasa ne wanda tabbas zai zo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ƙalubale, saboda ƙungiyar ta Slavia Praha ƙungiya ce da ta ƙware wajen taka rawar gani da kuma riƙe ƙwallo tare da saka matsin lamba akan abokan kara ɓangaren akwatin yadi na 18 ɗinsu domin karɓar ƙwallo zara ƙwallaye ta hanyar da dace. Ya bayyana cewar sun shirya wajen tunkarar wannan wasa. A cewar Flick, ya ce sun shirya domin su kwashi maki shida a wasanni biyu da suka rage musu don su karkare a mataki mai kyau a wannan gasa na cin kofin zakaru. Hansi Flick ya bayyana cewar Barcelona za ta ci gaba da zage damtse domin ganin cewa ta samu nasarori a wasannin da take ci gaba da fafata tana inganta kanta, inda mai horaswan ya bayyana cewar tabbas dan wasa Roony Bardghji suna sa ran cewar zai fara wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha a cewar mai horaswan, tunda ka sani Yamal an dakatar da shi. Yamal ba zai buga ba. Baya nan ƙwarai da gaskiya, baya nan. Yamal an dakatar da shi saboda yawan katin gargaɗi da ya karɓa. Ga ɗan wasa Pedri ma a cewar mai horaswan ya shirya tunkarar wannan wasa a daidai lokacin da Barcelona ta tabbatar da cewar Ferran Torres zai jinyar kwanaki 10 kamar yadda ƙungiyar ta bayyana. A gefe guda, Flick ɗin shi da kansa ya tabbatar da cewar suna sa ran ɗan wasa Raphinha zai kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha. Haba malam, Rafa'i an ya dawo shi kenan, ba wani sauran tsoro. A zuwa buga wasan a gani na ga maka. In dai da Rafa'i ne a ko ina ne zan tsaya masa kuma in ce Barcelona za su yi nasara. Kuma ka tsaya ka gani. A to ba dai Rafa'i ba ne shi kaɗai na ga maka zai ka sakamakon kuma a wuce wajen. Minti nawa ne? Shi baya buƙatar tallafin kowa. Shi kaɗai shi ke buƙatar tallafin kansa kawai in dai har suke jiki ya buga ƙwallon. A maganar da muke da ɗan manyan nan ne yake magana akan wai me yasa nake son Raphinha, nake masa sakamako. Sakamako shi yasa nake mugun son Raphinha. Yanzu ne kawai zai baka ita na ga maka. Ba ruwansa, sai dai ba a je gaban akwatin yana 18 ba, amma idan an je a radon Allah sai kun ɗauko. Rufa'i ka manta kawai. Kuna rina shi ne saboda bashi da mutane da suke ta kuranta shi ƙwarai da gaske. Marc Andre ter Stegen tuni ya tabbata cewar ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a matsayin aro daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, inda suka kulle yarjejeniyar cewar mai tsaron ragan ba zai tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba a wasa da za su murza a gasar cin kofin La Liga na ga a watan Fabrairu mai zuwa, kamar yadda wannan yarjejeniyar tabbatar tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu.
Eh, akalla dai ko ba komai kunya da ƙwallon mangoro, dan wannan gaskiya ƙwallon mangoro ne sosai ma kuwa. Ko ba komai dai kunyar kwa huta da maganar rikice-rikice da yake ta yi a cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, tunda da alama yanzu ya amince cewar mai tsaron raga Joan Garcia shine lamba ɗaya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kai, gasar zakaran ne a shi ne makarkare sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea karo na farko a tarihinta za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pafos a gasar cin kofin zakaru, wanda wannan wasa za a murza shi ne kamar da ka sani a filin wasa na Stamford Bridge. Kamar da nake gaya maka, Chelsea ma tana yaki a gasanni guda huɗu daban-daban ne, amma hayaniya ne. Suna gasar cin kofin zakaru, a ina suke a gasar cin kofin zakaru? Mataki na 10 sha nawa. Suna gasar cin kofin Carabao, an doke su wasan farko. Suna gasar ajin Premier, suna mataki na nawa? Na biyar ne ko na huɗu? To haka dai ake ta gwagwarmaya. Ni ba na san irin gwagwarmayan bayan da Arsenal za ka baka bar shi kawai. To shine bayanin Chelsea a daidai wannan lokaci, tazarar maki 2 ne kacal tsakaninsu da wato samun tikitin danganawa zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru kai tsaye. Amma kuma in ka dubi jerin ƙungiyoyin da suke gaban su, ka san cewa akwai rikici ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci, tabbas wasa ne na farko da mai horaswa Liam Rosenior zai jagoranci tawagar 'yan wasan a gasar cin kofin zakaru, tunda ka sani wasannin su guda biyu da ya murza ƙwarai da gaske sun tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar Carabao, kafin suka zo suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ni na ma suka doki ne a gasar ajin Premier nan ne kam. Na san dai sun samu nasara ƙarshen makon da ya gabata a karawan da suka yi ni da ina ne ma da Brentford, bayan sun doke Charlton Athletic a wasa na farko da suka murza a wato ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa. Barcelona dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai a daidai wannan lokaci a wannan kakan wasan ta riga ta samu nasarar doke Barcelona, Ajax da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a cikin jerin wasannin da ta murza a cikin gida, wanda hakan ya tabbatar da irin ƙoƙarin da suke a filin wasa na Stamford Bridge, tunda bayanai sun tabbatar da cewa wasanni 17 kenan a cikin gida ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar cin kofin zakaru wasannin rukuni ba a doke ta ba. Pafos yanzu haka tana mataki na wato kasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne a wannan teburi, tazarar maki 4 tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Sosai mako kuma gashi Pafos sun kwaci maki a hannun Villarreal, sun kwaci maki a hannun Monaco, sun kwaci maki a hannun Olympiacos da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kairat Almaty, amma duk da haka suna mataki na 26. Pafos dai har yanzu ba su ma zara ƙwallo ba a wajen gida a gasar ta cin kofin zakaru, wanda wannan katsi yana nuna dama ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kawai su murƙushe musu wuya tare da karɓar maki guda uku a wannan kara, kuma su tsara zakuɗa domin saka kansu a mataki mai kyau, tunda mako mai zuwa an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli tana buƙatar nasara akan Chelsea domin ganin cewa ta tsallake wasanni da za a fafata ƙarin wasa guda ɗaya nan in har baka kasance a cikin jerin ƙungiyoyi wato takwas na farko ba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Liam Rosenior mai horas da 'yan wasan Chelsea ya tabbatar da cewa Enzo Fernandez ba shi da lafiya kuma ba zai iya murzale da a wannan kara ba, amma ya tabbatar da cewa Jamie Gittens da shi da ɗan wasa Malo Gusto gabaki ɗaya sun murmure, za su iya tunkarar wannan wasa kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce Tosin Adarabioyo zai yi jinya na wani ɗan lokaci kamar da mai horaswan ya bayyana, amma ya tabbatar da cewa Axel Disasi ya dato ga ƙungiyar ƙwallon gaba Chelsea kuma yana buƙatar lokaci ne a sansanin atisaye kafin ya samu cikakkiyar lafiyar da zai iya taka wasa tun daga mintin farko ƙungiyar ta Chelsea kamar da mai horaswan ya bayyana. Chelsea da bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiya ce wanda yanzu haka take ci gaba da ƙoƙari wajen cefano dan wasa Jeremy Jacquet na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Rennes, kamar da bayanai suka tabbatar, akan kuɗi euro miliyan 65 zuwa euro miliyan 70. Chelsea za su gaji da sayan ƙwallo ne? Ka rabu da Chelsea kawai. In dan ƙwallon ma sun sa kai kasan hayaniya ne kawai. You know Jeremy Jacquet ka ji fa da Allah, amma ni kuka saya da yafi muku. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United idan muka karkare a daidai wannan lokaci, an bayyana cewar ɗan wasa wato Elliot Anderson shine ɗan wasan da za su fi mai da hankali a kai a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa domin inganta tsakiyar filin su. Rahotannin sun bayyana cewar a yanzu haka Manchester United an yi mata tayin ɗaukar ɗan wasa Ruben Loftus-Cheek daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato AC Milan, inda aka bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United tana nazari akan wannan tayi da aka yi mata ɗaukar Loftus-Cheek, yayin da a cikin gida an bayyana cewar Man U ta tattauna domin ɗaukar ɗan wasa Wilfred Ndidi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Besiktas da Super Eagles ta Najeriya. Nace to fa kaji Man U sun koma ɗiban tarkace. Gashi kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax ta shigo ta bayyana sha'awanta na cewa tana buƙatar ɗaukar ɗan wasa Manuel Ugarte na Manchester United ɗin, amma Man U ta ce a bar mata kayanta. Nace to a bar musu. Ba ja da wannan kan Allah Ugarte Hayaniyar banza. Ƙungiyar ta Manchester United an bayyana cewar jerin 'yan wasan da yanzu haka ɗakin canja kaya sun fusata kuma ba sa jin daɗin lamarin da yake tafiya tsakanin tsaffin 'yan wasan ƙungiyar da kuma manema labarai wanda suke amfani da 'yan wasan ƙungiyar domin ganin cewar sun ja hankalin duniya ya koma kansu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu tattauna kan lamarin, karkata za mu tattauna yanzu, na gama karewa ne billahi lazi. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.